Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shirin. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Naila kashi na 16. Tunda AA Mai Nasara ya bar gidan bayan ya gama karyawa, yana tare da hasken ruhin Sahuda. Ita ce ta dame sa da kira akan ya zo su tattauna batun dinner party ɗin da suke tsara za a yi ana gobe ɗaure aure. Suna zaune a sitting room ɗin da suka saba zama idan ya zo zance. Huda na sanye cikin riga da wando na English waist da suka bayyana suranta da babu cikakken kyawun dire in ka ɗauke ƙirjinta da yake a ciki, amma bayan dai babu labari shiru ne, sai fatar ta da ya samu gyara ke fitar da wani sirtaccen ƙamshi da sheƙi. Hakan ya sa duk motsinta idanuwan AA na kanta. Ji yake kamar ya janyo saura kwanaki 6n da suka rage don ya mallake ta, ko zuciyarsa zai huta daga azalzaliyan soyayyanta da mugun sha'awar da ke addabar ruhinsa. Duk abin da yake Hudan na ankare da shi, hakan yasa take ci gaba da motsa jikinta cikin salo na sake dalmiyar da shi. Ita kanta a matsayi take don ta riga da ta saba da maza. Ga uban gyaran da ta sha da tsumin da ake dora mata kullum, tunda ya rage saura one week ta fara shan wannan fitinannen tsumin na Maman Farida. Huda bata ƙi a ce a mai AA Mai Nasara nemi kasancewa da ita ko ba a ɗaura ba. Basu rabu da Huda ba sai a ran 2 PM na rana. Daga nan can Samaru ya nufa don duba wani gidan gona da aka yi masa talla yana son ya saya. Bai samu kansa ba sai a ran 5 na yamma. Ko da ya shiga GRA sai ya tsaya gidan dan buran bai baro gidan ba sai ana kiran magariba. Hakan ya sa shi tsayawa ya gabatar da sallah a masallacin da ke kan kwanan shiga layin gidansa. AA Mai Nasara ya idar da sallan isha'i kenan, yana zaune bisa dadduman bai kai ga tashi ba kiran Momi ya shigo wayansa. Hakan ya sa shi ɗauka bayan yayi receiving ya sa a handsfree yana gaida ta. "Momi, ina yini, ya jama'a? Yanzu nake shirin shigowa gidan ai tunda baki sun lafa." "Ba ma sai ka zo ba Anwar, ka zauna ka kula da matarka. Yanzu Biliya zai kawo dinner, idan kun gama ina so ka bincika min Naila, Samuel sun ce ba ta jin daɗi." Momi ta katse Anwar ɗin tana kuma sauraron me zai ce. "To Momi, zan yadda kuka ce, sai ya zo Biliyan zan shigo idan Allah ya kai mu." "To shikenan, ka dai kula da amanan 'yar mutane Anwar, ka sani yanzu ita amana ce a gare ka, kuma idan ka cutar da ita Allah zai yi maka sakayya. Zai yi mata sakayya. Ka bar ganin babu idanuwanmu a kanku. Ka sani idan ka zalunce ta ba tare da haƙƙi ba, ba zan taɓa yafe maka ba Anwar. Kai na haifa a cikina ba Naila ba, sai dai duk sanda nake maka idan ka cuce ta ba zan ɗaga maka ƙafa ba. Kuma ban yafe ba. Ka sa wannan a ranka don ina da tabbacin Naila ba za ta taɓa yin wani abu da zai cutar da jini na ba, sai biyayya. Don haka ka ji tsoron Allah ka riƙe ta da amana. Allah ya haɗa zuciyoyinku ya baku zaman lafiya." "Amin Momi, insha Allah zan kiyaye." AA yayi magana a sanye yana jin tamkar wani dutse mai nauyi Momi ta saka masa a ƙahon zuciya. Kalamanta na masifan hautsina ƙwayansa da jefa shi cikin ruɗani don baya fatan yayi abin da Momi za ta fushi da shi. Ya rasa Laila wace irin mayya ce da ta lashe kurwar ahalinsa. Kowa ya buɗe baki baya faɗin aibinta sai alkhairinta da shi san bai taɓa gani ba, domin kullum abu ɗaya yake ji akan ta cikin zuciyarsa shine tsananta da a yanzu ake sake ninka masa jin hakan fiye da da. Rinse idanuwan sai a lokacin da Momi ta yi hanging up, yana mai tura wayan daga kusa da shi. Ya miƙe tsaye shiga kai kawo cikin ɗakin kansa na mugun ɗaukan zafi na tunanin yadda ake son tilasta masa yin rayuwa da abin da zuciyarsa bai taɓa jin ko da ɗigon son su kasance a inuwa guda ba, bari har ya sassa su su yi rayuwa tare da juna, rayuwar ma ta aure da ke nufin su yi sharing abubuwa masu nauyi tare da juna. Wani irin zafi zuciyarsa ke sake ɗauka tare da jin wani matsanancin haushin Naila na sake bin jininsa, domin yana da tabbacin da ta sanar da Momi ba ta son sa da sun janye ƙudurinsu na son haɗa su a ƙarƙashin inuwa guda. Kiran Biliya direba ne ya katse ma AA Mai Nasara zazzafan tunanin da ya zurfafa. Ya ɗaga call ɗin yana sanar da Biliya ya shigo ciki. Ta ƙofan falonsa ta waje Biliya ya yi knocking. AA Mai Nasara ya buɗe ƙofan yana amsawa. Gaisuwan Bili, face ɗinsa babu wani walwala sosai. Ya amshi basket ɗin ya ciki bayan sun yi sallama da Biliya. Direct ya fito ta ƙofar da zai kawo sa side ɗin Naila ɗauke da basket ɗin abincin. Har lokacin zuciyarsa babu daɗi. Jin tsit babu ko alamun TV a kunne ya ba Anwar Mai Nasara tabbacin bata cikin falon. Ya leƙa second falo, nan ma wayan. Hakan ya sa shi jan wani mugun tsaki. Yana nufan corridor ɗin da zai sada shi da bedroom ɗin Naila. A fusace AA Mai Nasara Ya tura ƙofan farko da yake tunanin nan ne take ciki saboda ƙamshin da yake jiyowa daga wajen. Naila da ke tsaye gaban madubi tana raba gashin ta gida biyu don tufkewa gefe da gefe. Ta jiyo ƙaran buɗe ƙofar bedroom ɗin, cike zare ido take duban ƙofar ta jikin madubin. Sanye take cikin kayan bacci, riga da wando marasa kauri sosai, don ko kafin ta zaɓi kayan ta jima tana ɗaɗɗaga sauran kayan baccin bata ga mai mutuncin da ya kai wannan ba. Wandon tsayin ta iyakan gwiwa ne, sai rigar mai siririn hannu ne. Wuyan rigar a buɗe yake sosai, don haka duk yadda Laila ta so ta rufe su asirin ƙirjinta kar su bayyana, hakan bai samu dama ba. San bata taɓa kawowa ranta ya Anwar ɗin zai iya tako kafarsa ko da hanyar bedroom ɗinta ba ne, shi yasa hankalinta kwance take komai. Idanuwansa kyam akan ta yake tun sanyo kansa ciki, hakan yasa ta saurin zama saman stool ɗin da ke wajen, tana mai ɗauke gashinta a kansa ta mirror ɗin tare da ajiye comb ɗin da ke hannunta. Gaba ɗaya zuciyarta bugawa yake, tana addu'an Allah ya sa dai lafiya ya kawo sa, ba wani abin ta yi ya zo cin zarafinta ba. Wani uban tsaki ta ji ya ja kafin da kakkiyar muryar sai furta, "Ke, na baki mintuna 2 ki kacal ki same ni a dining." Ya ƙare maganar tare da rufe ƙofar garam. Duka lokaci guda hakan ya sa Naila sauke ajiyan zuciya da ƙarfin gaske. Cikin sauri ta ida ɗaure gashin, ta nemi hijab ɗin sallanta, ta zumbula ta fice. Ko da ta isa dining ɗin, tuni Anwar ya gama serving kansa abincin da zai ci. Yana ci a hankali kwance, gefensa wayansa ne riƙe hannu, da alamu video call yake da gimbiyar tasa, saboda yadda face ɗinsa ke a sake da irin kalaman da ke fitowa daga bakinsa na tsantsan nuna kulawa da soyayya ga abar son nasa ne. Kujera Naila ta ja ta zauna jiki a sanye, ko kaɗan ba ta yi yunƙurin dubansa ba, illa maganar da ta yi cikin cool voice ɗinta, "Ya Anwar, gani." Ta furta hakan jin alaman ya yanke wayan da suke da Huda. "Ni kake jira in ce miki ga abinci?" Ya jefa mata tambayan yana aza mata fitinannun idanuwansa. Fuskan nan ya haɗe shi babu alamun wasa ko kaɗan. Naila ta yi masa kallo ɗaya tana saurin kawar da kai ganin irin hararan da ya zabga mata kafin ya ja tsaki yana ci gaba da cin abincinsa. Ganin hakan ya sa Naila tashi ta zuba abincin ɗan kaɗan gudun masifansa, don san ita bata jin yunwa. Damuwan jinin da ke zuba mata kawai ya danne duk wani abu da take ji. Juya spoon kawai take tana tsakalan abincin kaɗan kaɗan, sai ruwan lemo da take ta kurɓa. Duk abin da take gogon na ankare da ita ta gefen ido, amma a zahiri yadda ya mugun tsare gida ba za ka taɓa tunanin ya sada zamanta a wajen ba. Wani haushin ta ke sake turke zuciyarsa. Maganganun momi na yawo a kwanyensa daki daki. "Me yake damun ki kike cewa momi baki da lafiya?" Eh Mai Nasara ya jefa mata tambayan yana tsare ta da manyan idanuwansa sosai. Naila da tambayan ya zo mata a bazata, sai saurin dubansa da nata manyan idanuwa da ta shiga zare su kafin ta furta, Ni kuma ya Anwar?" Da uban waye sanar da ita? Ko na fara wasa da ke ne da zan tambaye ki kuma kina tambaya ta?" Yayi magana cike da tsawa yana mugun sake haɗe face. Da kallo ɗaya Naila ta masa, jikinsa ya fara rawa. Cikin rawar murya take faɗin, "Ka yi haƙuri, dama ciki na ne ke ciwo ɗazu, shine da Amal suka zo na gaya musu." "Tun yaushe jinin ya fara zuba kuma kina rushing sosai ne?" Ya jefa mata tambayan da ya firgita ta. Ta shiga duban sa tana zare idanu, ga wani uban kunyan da ya mamaye zuciyarta. Ta yaya har ya gane halin da take ciki? Ko dai Amal ta sanar da Momi halin da take ciki ne? To amma me zai sa su yi mata haka? Gashi an fallasa ta a wajensa. Zuciyar Naila ke jefo mata tambayan tana sake yin ƙasa da kanta, ta kasa cewa komai har sai da ya sake daka mata tsawa kafin ta dawo hayyacinta tana sauran faɗin, "Ni ba abin da nake ciki ba kenan, kawai ciwon ciki ne ke damuna." "Alright, tunda na fara wasa da ke, dole ki fara min wasa da hankali. An gaya miki zan damu da duk wani halin da zaki shiga ne? Yanzu ma ki sa a ranki umarnin Momi yasa har nake tambayan ki halin da kike ciki. Don haka idan baki yi amfani da wannan daman kin faɗi abin da ke damun ki, ni ina da abin yi." Yadda ya kai ƙarshen maganar cike da tsawa isa Naila saurin tashi ta bar wajen a guje tana cikin kukan da take riƙewa. Uban tsakin da ya ja ne ya shiga kunnuwanta, tana mamakin yadda ya fusata har haka. Ko da ta shiga ɗaki sai ta zube bisa bed tana kai hannu ta share hawayen da ke zubo mata tare da sawa zuciyarta ba za ta taɓa sanar masa damuwanta ba. Su ma Samal ɗin da har suka faɗi wa Momi ta yi masa magana ba za ta sake sanar da su halin da take ciki ba. Da wannan tunanin ta ɗauro alwala ta dawo ta kwanta ba don tana jin bacci ba. Anwar kuwa tunda Naila ta arce sai shi ma ya tashi ya nufi side ɗinsa, zuciyarsa cike da tsanan yarinyar. Wayan Huda ikira suka ci gaba da shan love ɗinsu. Kwanakin da suka rage yake ji kamar ya janyo su, ya matsu su mallaki juna su zama abu guda saboda soyayyar da take gwada masa. Shi kansa a yanzu wani irin fitinannen son ta ake ƙara masa. Ba shi da wani buri ko tunani a yanzu sai na Hudalla. Baya ganin kowace mace a gabansa sai ita ɗin. Yana ji tamkar idan ya mallake ta ya gama samun duk wani farin ciki ne a rayuwarsa.
Damaturu sati 2 kenan Hajiya Razana na son kiran Dr. Hisham akan maganar likitan da zai haɗa ta da shi, amma bata samu dama ba saboda hidiman biki da suka sha. Sai yau ne ta samu cikakken hutu da nutsuwa. Waya ta ɗauka ta yi dialing lambar Dr. Hisham. Cikin sa'a bugu biyu ya ɗaga wayar, suka gaisa cike da girmama juna. Kafin daga bisani Hajiya ta shaida masa abban Nawara ya amince, don haka ya tura lambar ɗin likitan tare da adireshin asibitin da kuma lokutan da ake samun sa. Dr. Hisham ya sanar mata babu matsala, ta bashi nan zuwa gobe zai yi magana da doctor ɗin kafin ya tura mata duk wani details da suka dace. Bayan sun kammala waya da Dr. Hisham, sai ta kira namba ɗin Hindatu. Sun daɗe suna magana kafin ta yi hanging up. Tana neman layin ƙawarta Hajiya Saudat tare da shaida mata tana nan tafi zuwa garin Abuja nan da kwanaki idan Allah ya yarda. Sosai Hajiya Saudat ta yi murna da wannan albishin na Hajiya Razana, don sun jima ba su ga juna ba sai dai gaisuwa ta waya kawai, saboda sun yi nisa da juna, kowace aure ya kai ta nesa. Nawara ita ce ta turo ƙofa ta shigo tana kiran Umma, Umma. Nawara, lafiya zaki shigo min ɗaki a guje babu ko sallama? Ashe ba na hana ki irin wannan sakarshin ba? Hajiya Razana ta yi maganar ranta ɓace yayin da Nawara ta ƙaraso gare ta tana faɗin, "Sorry Umma, kin ga abin da na gani, wallahi kuna matuƙar kama da juna." Ta yi maganar tana miƙa wa Hajiya Razana wayanta. Ta amsa tana ɗaura ido akan pic ɗin yarinyar da Nawara ta haska mata. Wani irin mummunan faɗuwan gaba ne ya ziyarci zuciyarta. Hannunta ya shiga rawa tana mai sake damƙe wayan a hannuwanta. Idanuwanta kyam akan fuskan kyakkyawan budurwan da ke jikin pic ɗin. Babu inda ta barta a kamanni, hatta da murmushin su iri guda ne. Bakinta na rawa take duban Nawara tana faɗin, "A ina kika samu wannan hoton? Kuma yarinyar yar ina ce?" Yadda ta yi magana a hargitse tunar hawaye sun fara wanke face ɗinta yasa Nawara shiga tsananin tashin hankali don bata san inda yarinyar take ba. Asali ma wani group ne a Instagram suka yi posting pictures ɗin wanda alamu suka nuna bikin auren yarinyar ake. Shiganta kawai ya nuna shiga ne da amare ke yi a ranar kamu. Jin Nawara ta yi shiru ta tafi tunani ya sa Hajiya Razana ɗaga murya tana sake nanata tambayan ta gare ta. Hakan ya dawo da Nawara hayyacinta. Ta dubi Umma nasu ce da tausayinta tana faɗin, "Ban san ta ba Umma, asali ma wani group ne suka yi posting pic ɗin. Baki ga ma alamu sun nuna aurenta ne ba? Tsananin kamar da na hango naki akan fuskanta isa da jin wani abu ya ɗausa a zuciyata. Ƙaunarta ya shiga zuciyata farar ɗaya, shine na yi saurin yin screenshot na pic ɗin don ke ma ki ga abin da na gani. Ya zama lallai ki bincika group ɗin da suka yi posting ɗin don ina ji a wani gari yarinyar take. Tabbas akwai wani babban lamari da ke shirin aukuwa. Mafarki na na tsayin shekaru na dab da tabbata. Nawara, ba ni ko tantama wannan yarinyar jini na ce da aka raba ni da ita tsayin shekaru 23 kenan." Kukan da Hajiya Razana ta fashe da shi ne ya hana ta ci gaba da magana. Ta kankame wayan Nawara a hannunta tana ji tamkar ta buɗe idanuwanta ta ga yarinyar a zahiri a gabanta. Sake ɗaura idanuwanta ta yi akan pic ɗin, wani irin abu ke tasowa yana mamaye ilahirin zuciya da gangar jikinta. Ta kasa ɗauke idanuwanta akan pic ɗin kamar yadda ta kasa baiwa Nawara wayanta ko za ta samu damar fara binciken group ɗin da suka yi posting pictures ɗin, ko Allah zai sa a dace. "Umma, ki yi haƙuri, ni ma ina ji a jikina wannan ita ce yayanmu da muka daɗe muna taya ku addu'a a kanta. Kamannin har yayi yawa Umma, daure ki bani wayan na fara bincika group ɗin ko a wane gari take." Hajiya Razana ta miƙa wa Nawara wayan tana sake fashewa da kuka mai cin rai kafin ta ja wayan tana kiran layin mai gidanta Alhaji Muhammad Damaturu, wanda ta tabbatar duk inda yake na hanyar dawowa gida yanzu dan baya wuce ƙarfe 7 bai shigo gida ba, matuƙar yana gari ba tafiya yayi ba. "Hamad, kana ina ne?" Hajiya Razana ta jefa masa tambayan a lokacin da ya ɗaga wayan. Muryarta kawai da ya ji cikin kuka ya ɗaga hankalinsa. Cikin sarƙewan harshe yake tambayan, "Ina gab da shigowa gida, lafiya me ya same ki kike kuka Razana?" "Ba komai, sai ka ƙaraso kawai Abban Nawara." Ciwon Hajiya Razana tana hanging up tare da tashi ta zakulo hotunan yarinyar da ke a jikin bedside drawer ɗinta. Ta wanke kofi ɗin pic ɗin sun fa ƙirga. Ta tsira hoton idanu tana sake hasko face ɗin amaryan ɗazu da wannan da Nawara ta nuna mata. Tabbas babu bambancin kamanni, sai dai a ce kyawun yarinyar ya daɗu saboda girma da cikan budurci, amma kamannin wannan yarinyar na jikin hoton take gani akan face ɗin wancan. Wani irin abu take ji na danne zuciyarta, take numfashinta ya fara mata nauyin fita. Ta yi saurin kwanciya tana mai kai hannu ta dafe saitin zuciyarta. Hawaye masu tsananin zafi na sake wanke mata fuska. Cikin wannan hali Alhaji Muhammad ya turo ƙofa ya shigo, bakinsa ɗauke da sallama. Ganin halin da Hajiya Razana ke ciki ya sa shi saurin isa gare ta, yana mai tallabo ta gaba ɗaya zuwa jikinsa. Hankalinsa a matuƙar tashi yake tambayanta abin da ke faruwa. "Ita ce, ita ce Abban Nawara, don Allah ku nemo min inda take, ina ji a jikina nesa ta zo kusa. Ita ce wane Razana? Ki yi min magana ta yadda zan fahimce ki please." Abban Nawara ya yi magana cike da damuwa. Kafin Hajiya ta yi yunƙurin magana, Nawara ta sashi shigowa a karo na biyu ɗakin. Cikin sauri ta ƙarasa ga abban tana masa.
Sannu da zuwa. Bai amsa ba illa tambaya abin da ke faruwa da ummansu da yayi. Nawara ta masa bayani tana miƙa masa wayan hannunsa bayan ta danno masa pictures ɗin. Shi ma hannunsa rawa yake ya amshi wayan yana ɗaura idanuwansa kan pic ɗin. Take zuciyarsa ta buga da ƙarfin gaske. Wani irin abu na tasowa tun daga ƙasan zuciyarsa yana mamaye ruhinsa. Hannunsa da jikinsa suka shiga rawa. Abin da ya aikata wa matarsa tsayin shekaru 23 ya shigo dawo masa. Ba tantama shi ma yana ji a jikinsa. Jininsa ne wannan da salwanta tsayin shekaru. Wani irin mugun ƙaunar halittar da idanuwansa ke kanta ya shige shi. Ya saki wayan ya fada a ƙasan bed yana mai sake janyo Hajiya Razana yana faɗin, abu iri ɗaya muke ji game da wannan hoton, Razana. Tabbas wannan ita ce jininmu da muke nema tsayin shekaru. Ki sa a zuciyanki wannan karan Hamad zai bi duk wata hanya don gano a ina take rayuwa a faɗin ƙasar nan, amma sai kin yi min alƙawarin daga yau kukanki ya ƙare a kanta. Za ki kwantar min da hankalinki ko don lafiyanki, Razana. Hajiya Razana ta shiga gyaɗa mai kai cike da tabbatarwa. Wani tausayin su ne ya ratsa zuciyar Nawara da ke tsaye sun ma manta tana cikin ɗakin. Abba wacce ta yi posting ɗin ta ce a Kedi take amarya, sai dai ba ta da tabbacin location ɗin da suke. Zan ci gaba da bincikawa ina cigiya da ƙofofin sadarwa. Insha Allah sun za mu samu wanda ya santa. Daga haka ne komai zai zo cikin sauƙi. Abba, Umma, please kwantar da hankalinki. Insha Allah sun za ta bayyana a gare mu. Ina ji a jikina ita ce kuma muna gab da saduwa da juna. Allah ya sa Nawara. Je ki ci gaba da posting pictures ɗin kina cigiya. Ni ma yanzu ki turo min pic ɗin zan tura duk mutane na su taya mu cigiya. Cewan Hajiya Razana tana jin nauyin da zuciyarta yayi yana raguwa. Jikin Hamad ɗinta ta koma ta lafe tana sauke ajiyan zuciya. Yayin da shi kuma yake shafa bayanta a hankali. Zuciyarsa ya tafi ga tunanin yadda zai yi confessing a gaban matarsa da yake tsananin so. Bai yi komai a son ransa ba illa kaddara da neman mafita a wancan lokacin. Wani irin hawaye ne yake ƙoƙarin biyo kuncinsa yana maida su da ƙarfin tsiya. Hajiya Razana ita ce ta fara zame jikinta daga nasa don miƙewa ta ɗauro alwala jin har an tada sallan magariba a masallacin da ke jikin ƙaton gidan nasu. Shi ma sai ya samu damar ficewa don zuwa side ɗinsa ba tare da ya bari sun sake haɗa ido da Hajiya Razana ba. Thomas Faruk, za mu dakata na sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.